Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyoyi guda uku da za ka yi amfani da su don buɗe ɗaya daga cikin application na ainihin Microsoft Word. Kamar yadda aka sani, Microsoft Word application ne da yake cikin application package na Microsoft Office. Duk lokacin da mutum ya installing Microsoft Office a cikin kwamfutarsa, to yana da access da application da dama. Ɗaya daga cikinsu shine Microsoft Word. Akwai bayan shi akwai Microsoft PowerPoint, akwai Microsoft Access, akwai Microsoft Publisher da dai sauransu. So Microsoft Word application ne da ake amfani da shi don yin rubuce-rubuce a cikin kwamfuta. Rubutun abin da ya shafi na makaranta ko dai wani abu makamancin haka ko aikin office, to duk akan yi amfani da Microsoft Word a rubutu. Yana da sauƙin amfani don yana baka damar ka yi editing ɗin rubutunka ta hanyar da kake so. Design kala-kala, sannan format kala-kala, rubutu kala-kala, font kala-kala, kala da daban-daban. Ko da kala kake so ka sa rubutunka, ga nan dai zaka iya sakawa. Hatta zane idan mutum yana so ya saka a cikin rubutunsa, duka zai saka. So hanya ta farko, idan mutum yana so ya buɗe Microsoft Word ɗinsa, sai ya zo ya yi clicking akan start button ɗin nan on the task bar. A jikin task bar daga can ɓangaren hagu, kamar yadda ake gani, za ka ga kan cewa akwai ainihin wannan ɗan akwatin mai gida huɗu, shi ake cewa start button. Mutum zai clicking a kansa, zai ga application ɗin cikin kwamfuta ya fito a nan. Saboda haka daga nan ɓangaren hagu ɗin dai, sai mutum ya yi scrolling har ya zo kan application ɗin da yake so, wato Microsoft Word. Kamar yadda ake gani a nan, sai ainihin mu zaɓi Microsoft Word, mu yi clicking a kan shi. Idan aka yi clicking a kansa, to zai buɗe mana kamar yadda ake gani. So wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu shine mutum ya zo search a space ɗin nan, gurin da ake search daga cikin task bar, ma'ana ɓangaren can shi ma daga can ɓangaren hagu kafin start button, akwai gun da ake yin search nan, sai mutum ya rubuta Word. Kana rubuta, za ka ga kan cewar application ɗin ga nan ya fito maka, sai ka yi clicking a kansa, sai ya buɗe maka. In ba haka ba kuma, hanya ta uku shine mutum sai ya yi ƙoƙari ya yi ainihin ya yi right click a kan desktop, gurin da babu komai. Idan ka yi right click, sai ka zaɓi new. Idan ka zaɓi new, sai ka zo a cikin option ɗin da ya baka, za ka ga kan cewar akwai Microsoft Word document. Idan mutum ya yi clicking a kansa, to zai yi maka saving automatically, da zai kawo maka shi akan desktop ɗinka, kuma zai baka damar ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi. Yanzu a nan gun za mu ba shi practice one. So wannan shine sunan da zai amfani da shi a cikin ainihin wannan tsarin. So idan mutum yana so canja masa sunan ko kuma yana so canja gurin da ya ajiye shi, to lokacin da ya buɗe ainihin application ɗinsa, sai ya danna save as, sannan ya zaɓi gurin da yake so ya ainihin wato saving ɗinsa. La'alla cikin document ne, cikin download ne, ko kuma cikin wata folder mutum yake so ya yi saving ɗinsa. So idan mutum ya buɗe, zai ga kan cewar an nuno masa wannan ɓangarori. Ɓangare na farko shine ɓangaren hagu, za ka ga duk wani application ɗin Microsoft Word da mutum ya buɗe kusa-kusa, to ga su nan an nuno maka su daga ainihin sama-sama, ga su nan. Duk wanda ka zaɓa, sai ka ga kan cewa ya buɗe maka wannan application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan daga ɓangaren dama za ka ga kan cewa akwai template kala-kala na Microsoft Word, ya danganta ga aikin da mutum zai yi. A wani aikin yana buƙatar wani template ɗin, sai mutum ya zaɓi irin template ɗin da yake so yake buƙata a daidai lokacin da zai wannan aikin, sai ya zaɓa, zai ga ya fito masa da wannan template ɗin, sannan shi kuma sai ya editing, ya ci gaba da rubutawa. Idan kuma rubutu mutum yake so kawai yayi, ko kuma wani aiki yake so yayi na office, ko wata wasiƙa zai rubuta, sai a zaɓi blank document. Idan ka zaɓi blank document, shine zai kawo ka wannan gurin. Idan ya kawo ka wannan gurin, shine mutum sai ka yi rubutun da kake so ka rubuta. So Wannan shine hanyoyi kusan guda uku da mutum zai buɗe Microsoft Word ba tare da ainihin ɓata lokaci ba. A bidiyon mu na gaba za mu kawo muku series na yadda ake amfani da Microsoft Word, kama daga yadda ake editing, yadda ake yin abubuwa daban-daban, yadda za ka sa hoto, da za ka yi abubuwa dai na aiki, har ta aikin project na makaranta, duka za mu nuna muku yadda ake yin sa da Microsoft Word. Da fatan za a ci gaba da sauraron mu a wannan tasha tamu ta ABH Infotech. Assalamu alaikum.